Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban Falastinawa ya yi jawabi a taron MDD ta bidiyo bayan hana shi shiga Amurka. Shugaban Falastinawa Mahmud Abbas ya yi jawabi ga Babban Taron Majalisar Ɗinkin Duniya ta bidiyo daga Ramallah, bayan da gwamnatin Trump ta hana shi bizar shiga Amurka. A jawabin nasa, Mr. Abbas ya nanata Allah-wadai kan harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai Isra'ila tare da jaddada cewa babu rawar da Hamas za ta taka bayan ƙarewar yaƙin Gaza. "Mun tabbatar kuma muna ci gaba da sanar da cewa zirin Gaza na daga cikin wani ɓangare na ƙasar Falasɗinu. Jagororin kuma a shirye muke mu ɗauki nauyi game da lamarin tsaro a can. Hamas ba ta da wata rawa da za ta taka wajen jagorancin," inji shi. Shugaban Falastinawan ya kuma zargi Isra'ila da kai farmakin yaƙi na kisan kiyashi a Gaza. To sai dai ya yi kira a kawo ƙarshen yaƙin tare da sakin waɗanda ake garkuwa da su, sannan a karɓe makaman 'yan Hamas. Mahmud Abbas, mai shekara 89, wanda jami'an diflomasiyya ke masa kallon wanda zamaninsa ya shuɗe kuma ba zai iya taka wata rawa mai tsauri ba. Amurka na zargin shugaban Falastinawan da rashin kataɓus wajen yin Allah-wadai da ta'addanci kuma ta hana shi bizar shiga ƙasar. An dai jima ana tuhumar hukumomin Falasɗinu da ke jagorancin yankin Gaɓar Yamma da cin hanci da rashawa da rashin ƙwazo da kuma rashin halacci. Zuwa yanzu da dama daga ƙasashen Yammaci da kuma na yankin Larabawa sun yi imanin cewa hukumomin Falasɗinu ba za su taɓa samun taimako da zai ba su karsashin tafiyar da Gaza bayan tsagaita wuta ba. A gefe guda kuwa a Najeriya, za ku ji cewa Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya Abdullahi Umar Ganduje, ya ce akwai batutuwa uku da ya sa suka kira taron jiga-jigan APC a Kano a Abuja. A jiya ne jiga-jigan jam'iyyar APC suka gudanar da wani taro a Abuja. Tsohon gwamnan na jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ce abu na farko da ya sa suka kira taron shi ne taya juna murna kan irin nasarorin da APC ta samu a Kano tun bayan faɗuwa zaɓen gwamnan jihar Kano. Ganduje ya kuma ce abu na biyu shi ne domin tsara shirye-shirye da dabarun samun nasara a APC a zaɓe mai.